Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta ce jawabin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya gabatar a ranar Lahadi game da zanga-zangar da ke gudana a faɗin ƙasar bai taɓo batutuwan da masu zanga-zangar ke kokawa a kai ba. Wannan dai na zuwa ne a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi wadda ta samu sa hannun sakataren yaɗa labarun jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba. PDP ta ce jawabin na Tinubu ya nuna yadda ƙarara jam'iyyar APC da Shugaba Bola Tinubu ba su damu da halin ƙunci da al'ummar ƙasar ke fama da shi ba. Tinubu dai ya yi jawabi ne kwana 4 bayan da wasu matasa a Najeriya suka hau kan tituna domin nuna fushinsu kan halin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar ke fama da shi. A cikin jawabin da ya gabatar a safiyar jiya Lahadi, Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar da su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar, ganin cewa ta yi sanadiyyar rasa rayuka a wasu jihohin ƙasar. Zanga-zangar, wadda ta fara a ranar Alhamis, ta rikiɗe zuwa rikici a wasu jihohin ƙasar, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Sanarwar da PDP ta fitar ta ci gaba da cewa jam'iyyar ta yi takaicin yadda ya kasa bayyana ƙwararan matakan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin kawo wa al'ummar sauƙin matsin da suke ciki a ƙasar. Shugaban ƙasa ya kasa yin bayani kan buƙatun al'umma na ɗaukar matakan da za su rage tsadar man fetur da magance faɗuwar darajar naira da kuma samar da abinci ga al'ummar da ke cikin yunwa, inji sanarwar. Sai dai Tinubu a jawabin nasa na ranar Lahadi ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakai kamar na shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da rabawa jihohi maƙudan kuɗaɗe da kuma bayar da tallafin abinci ta hannun gwamnonin tarayyar ta Najeriya. Sai dai masharhanta da dama sun soki jawabin na Tinubu, inda suka ce ya gaza taɓo buƙatun masu zanga-zangar kai tsaye. Kuma tuni ƙungiyoyin da suke jagorantar zanga-zangar suka lashe takobin ci gaba da gudanar da ita a yau Litinin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai sun zargi jami'an gwamnati da buɗe wuta kan masu zanga-zanga, kuma sun buƙaci hukumomin su yi bincike a kai.